Yanzu ga duk asirarai da sun ka zo cikin halin shehu, kaga ai duk yanzu kowa ya sani, duk duniya inda ka tai ba za ka same su ba. Duk ka zagaye duk inda an ka taɓa yin waliyai, duk inda sun ka shuɗe, da kuma duk inda aka zaton akwai mutanen Allah, sai ka zagaye duniya kaf gaba ki ɗaya ka ƙare ta, ba ka samun inda za ka samu inda wanda adda asirarin da shehu ka basuwa. Gare shi ɗaya suke, saboda bi shi adda sirrin zamani. Kaga ko dai salatu qudusiyya ɗai shi ɗai karanka ne, bai yiwa haka same shi nuri in ba ka da shehu ba, ko kuma muridan shehu, ko kuma halifofi ne. To haka abun yake. Sai ka ga abun kana ganin ne saboda wanda a ciki sai ya kama ganin abun a to ai kamar normal ne yanzu, wa abi da qudusiyya, wa abi da, amma abun ba ƙaramin abu ne ba. Wanda adda arzikin duniya sai ka ga yana ta ganin komi ba komi na ba. Bai ganin gida wata tsaya, bai ganin mota wata tsaya, bai ganin komi, sai ga ai don ba komi na ba, saboda shi Allah ya bashi. To amma kayan wanda adda cikin jalala yana faɗa abin da zai ci, in kan mai magana gida ko mota, kaga ai wanda sai dai kawai dai wani ikon Allah. To haka abu yake, saboda mu da a cikin wanga arzikin da mun ga za mu, Allah ya kawai ya kawo mu cikin halara. To abubuwan ga mu nan duk ga sunan gare mu, sai mu ta ganin ma kamar ba wani abu na ba. Alhali kuma babban arziki na wanda yake wallahi samu ne fa, samu ne, sai dai kawai rabo kawai, sai Allah kawai ya kaddaro ka cikin masu rabo.